Masu kallo, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 24 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1445, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da ga 8 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Sunana Hauwa Shehu Adam, ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta amince da kashe Naira biliyan 40 domin bunƙasa manyan ayyukanta a jihar Kano. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Baba Halilu shine ya bayyana haka a ranar Talata. Dakarun rundunar soji da ake kira Operation Safe Haven sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda huɗu tare da kama 19 daga cikin masu garkuwa da mutanen. Rundunar sojin ce ta sanar da haka a shafinta na Twitter a ranar Talata, inda ta ce dakarun nata sun kai sumame a maɓoyar 'yan ta'adda da ke jihohin Plateau da Kaduna. Wasu ɓata gari sun sassara wani alƙalin babbar kotu da ke jihar Gombe a Ayuba Buba Dalas da ke tare da raunata mutum huɗu. Wakilin jaridar Aminiya ya rawaito cewa maharan sai da suka yi musu dukan kawo wuƙa sannan suka sassare su. Tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro a Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya zargi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da ƙoƙarin raba shi da aikinsa. Bello Matawalle, wanda tsohon gwamnan Zamfara ne kuma Dauda Lawan ya zarge shi da yin almundahana tare da hanawa a bashi minista. Aƙalla mutum 10 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kai a jihar Benue. Mazaunan yankin sun tabbatar da cewa lamarin ya faru a Okosa Atam da ke ƙaramar hukumar Ukum da ke jihar Benue. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. Madadin edita kuma wanda ya sada ni da ku, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto Hauwa Shehu Adam nake cewa sai an jima.